Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Kwana biyu ko kuma in ce jiya, tunda ni bidiyo ɗaya ban ƙara yin wani bidiyon ba. Wannan ya janyo dalilin ina ɗan fama da mura ne, ko in ce throat problem. A wuyana ina ɗan jin zafi-zafi, so ba tare da ɓata lokaci ba, abin da nake so wato yau in yi muku nuni a kai shine wato Bitcoin, inda ya kai 61,000 plus, wanda already mun riga mun sani all time high ɗin Bitcoin ga inda ya taɓa zuwa nan, 64,731. Kuma ga dukkan alamu ga yanayin breakout na wannan candle ɗin da yake all the way up, yake neman ya taɓo wato wannan wajen. A nan ba mu ce wai dole dole sai Bitcoin ɗin ya zo nan ba, zai iya zo nan ɗin, zai iya kuma ya ƙi zuwa nan, ma'ana a samu reversal a wajen. Dama inda nake expecting wajen da za a ɗan yi kokowa da Bitcoin shine a nan wajajen, wato nan wajajen, wanda kuma gashi yana kan wajen. So now waɗanda suke bibiye da ni, I'm always saying duk lokacin da muka ga wato Bitcoin ko kuma kowane coin ya zo kan resistance, abin da muke yi a nan shine muna ɗaukar riba. Sannan in ya zo kan support, nan ma ba ma ƙasa a gwiwa, muna ɗaukar riba. Dukkan waɗannan wajaje wajaje ne masu ɗumbin ban al'ajabi wato a duniyar kowace kalan abubuwan da suka danganci candlestick. Market ɗin ba wai ta yi based on candlestick ba ne ba, akwai abubuwa da dama. Kun gan su nan, akwai hollow candlesticks, akwai candle ɗin, kuma akwai line da gashi nan. Wannan shi kuma shine line wanda mun yi bayani a baya. Kowannensu yana stand on its own, kowanne da yanayin yadda mutane ke trading suna bibiyar shi, su dinga bin shi domin su dinga yin trading. Jama'a, I'm sorry, za ku ji muryana ta ɗan yi sakai, ta ɗan yi sanyi, ina ɗan yi a hankula a hankula. Na yi dai abin ne saboda dai kada dai a ce ban sa bidiyon ba, ya zama da dai na ci gaba da muku bidiyo, but wallahi abin yana paining ɗina sosai da sosai. As I'm talking to you right now, ina ɗan jin abun. Abin da nake fata a gare ku shine addu'o'inku kan Allah ya bani lafiya. So kamar yadda kuka gani, wannan shine bar, kuma kun ga gashi nan shi ma ɗin kowanne daban-daban ne, kowanne da to ya danganta daga yanayin wanne kai master, amma abin da mutane suka fi amfani da shi shine wannan candle ɗin wanda za ku ga is already set up. So a koda yaushe idan ka ga irin wannan tafiyar, idan ya zo nan wajajen, me muke? Mukan ɗauki ribar mu, mu jira ya ɗan yi reversal, sai mu ƙara siyan wato wannan coin ɗin. Hakan nan is very very important a ringa kula jama'a. Duk wani point is much more important. Kada mutane ku rinka sakin point ku ce ku ko da yaushe you are holding holding. Na sha yi muku bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan lalle holding akan yi shi a inda ya dace. Holding kuma a koda yaushe I like in rinka ɗaukan wato profit. Ko da yaushe ban yarda da in rinka holding ɗin abu over and over again ba. Ko da yaushe ka sa wa ranka cewa lalle ka fito kasuwa ne, kai ɗan kasuwa ne, kuma za ka ci riba. So abin nan is very very important. Mun sani cewa all other altcoins ba su appreciate ba, kamar yadda kuke gani duk gasu nan dai ba su appreciate ba. Only Bitcoin a kwanakin shi ne ke appreciate. We don't know. Abin da jama'a suke gani shine abin da yasa Bitcoin yake appreciating shine baya follow up with other coins, bai yadda ya rinka tashi sannan sauran coins sun da bibiyan shi ba. Shi yasa shi kadai zai je duk inda yake price ɗinta zai iya zuwa, amma sauran coins za ku ga ga su nan ba sa tashi. So wannan abu up to now babu wanda ya fito ya ce ga dalili ko kuma me abin da, sai dai kowa ya rinka faɗan albarkacin bakin shi, ya ringa ganin cewa shi yana tunanin abu kaza ne ko kuma abu kaza ne. So waɗannan abubuwan su ne suke faruwa a duniyar crypto, wato na Bitcoin a kwanakin nan.
Duk wanda ya zo ya ce ma ga wai dalilin faɗuwa ko sauka na Bitcoin, so ya faɗi ra'ayin shi ne ko kuma da sauransu. Yau ma dai na ga dai Shiba ɗin ma an ɗan siye shi ne ko menene shi a Shiba, I think kamar ya ɗan yi shi USDT ya ɗan yi appreciated, duk da dai Bitcoin ya ɗan yi declining, ya ɗan yi appreciate, amma shi na ga bai follow up yadda Bitcoin ke tafiya ba. So this just an update akan Bitcoin. Lallai mutane ku rinka ɗaukar riba. Abinda yasa na ga forming ɗin kasuwa muku bidiyo shine makasudin nuna wa jama'a lallai su rinka ɗaukan riba. Inda ya je Bitcoin ɗin is very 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 important da mutane ya kamata su ɗauki riba. Lalle lalle kada ku kasa a gwiwa, ku rinka ɗaukar riba. So insha Allah a nan bidiyon mu zai dakata da wannan. Nake cewa sai an jima wata da na fi trading. Kada ku manta ku subscribe na YouTube channel mu, sannan ku danna alamar ƙala. Until then, happy trading and goodbye.